Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wannan shiri na Ɗaurin Ɓoye. Shiri ne da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an kar da al'ummar Najeriya. Suna Muzammil Ibrahim Yakasai da zan kasance da ku a cikin wannan shiri. Kuma alhamdulillah, a cikin wannan shiri yau muna tare da Dr. Abdulsalam Muhammad Gani, babban darakta a cibiyar nan ta FIDAC wacce take kula da da'a sarrafa kuɗaɗen gwamnati. Dokta, mu ne maka barka da zuwa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
To, yau shirin namu zai mai da kai ne akan jihar Kano. Amma kafin mu kalli jihar Kano din, zamu kalli wani batu da yake ta damun al'umma, ana ta maganganu a kafafen sada zumunta. Wajen kwana 20 da suka wuce haka, akwai rahoto na wata baiwa Allah, wata yarinya a shekara 16 da aka yi zargin wani jami'in tsaro na rundunar tsaro mai tafarin kaya kamar ya ɗauke ta, ya je ya ɓoye ta, kuma har aka yi zargin cewa har ta samu juna biyu ta haihu, kuma da zargin cewa ma ya canja mata addini. Wani abu ya tayar da mutane hankali da cewa ita rundunar tsaron ta farin kaya tana ta bincike kuma ta ce a jira ta. To amma dai ana ta magana a kama shi kamar yadda aka yi wa na baya. Dokta, mu fara da wannan batu mai tayar da hankali da aka
Malam Muzammil, ni ma ɗazu kafin na shigo wajen nan na ga shi wannan labarin, na karanta shi. Wannan dai mu sani cewa kamar yadda kullum muka sha faɗa, duk ƙasar da aka ce babu adalci, to koda da musulunci wannan ƙasar tana cikin wani mawuyacin hali. Kaga matuƙar Najeriya ƙasa ce da ake biyayya ga dokoki, kamata ya tun da an yi zargi, to ya kamata a ce a bincika. Kuma in ka kalli labaran da suka fita ɗin, akwai ƙanshin gaskiya kusan 100% akan wannan magana. Kaga kamata ya a ce hukumomin tsaro na farin kaya da duk wanda yake da halin ya faɗa ya ji, kamata ya a ce wannan bawan Allahn an kama shi, an gurfanar da shi a gaban alƙali, an yi bincike, an tabbatar da gaskiyar me ke faruwa. Sannan in ka kalla, inda a ce yarinyar nan 'yar shekara 16 'yar wani gwamnan ce ko 'yar wani babban ce ko wani wanda ya isa, da tuna an yi gaggawar ɗaukan matakin da ya kamata.
A labarin ma da na karanta, mahaifiyarta har ta rasu saboda taraddadi.
Saboda wannan abin da ya faru.
Abuja ne ai.
To ka gani ba, so kaga idan ka kalla, kullum muna faɗa shi dai duk sanda aka samu jinkiri wajen yin hukunci ko kuma gurfanar da wanda ya laifi ko yin abin da ya dace, to ka sani daidai yake da ka tauye mai haƙƙi haƙƙinsa. Shine abin da suke faɗa ilimin a lauyanci cewa justice delay is a justice denied. Duk sanda aka samu jinkiri, kuma wannan shine yake ƙara bayyana yadda Najeriya abubuwa suke ci gaba da lalacewa a cikin ƙasarmu, sakaci na shugabanni, zaman 'ya'yan mowa da 'ya'yan bora da ake a Najeriya. Abu irin wannan, a ce yarinya 'yar shekara 16, kamata ya cikin gaggawa a ce jami'an tsaro sun yi abin da ya kamata a ce su yi, wanda ake zargin nan a ce an kama shi, an kai shi gaban 'yan sanda, sun yi binciken da ya kamata su, in sun yi binciken su gurfanar da shi a gaban alkali, alkali cikin gaggawa ya mai hukuncin da ya kamata ya yi masa. Amma in ka kalli Najeriya, kamar yadda satin da ya gabata ni da barista muka faɗa, matsalar ita ƙasan nan, kaga dai waɗanda muka faɗa satin da ya gabata wanda suke zaman CC condemn, wani ya kashe limami, wani ya yi kaza, ga wancan kisan na Hanifa, wata ta kashe mijinta, wani satin da ya gabata ko sati 2 da ya gabata ya kashe mutane bakwai.
Amma
to ka gani, amma ƙarshe zaka ji an yanke masa hukuncin kisa, ana jiran gwamna na jihar ya sa hannu. Amma mun faɗa satin da ya gabata, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa matuƙar aka ce an yi wannan hukuncin, gwamna ake jira ya sa hannu, sai ka ƙi ka sa hannu, to ka sani jinin wannan waɗanda aka kashe ɗin ya rataya a wuyanka. Su kuma kullum muna ta jan hankali ga iyaye, wannan abun fa yana ƙara nuna yadda tarbiyya ta taɓarɓare a cikinmu, wannan yana ƙara nuna halin ko in kula. Kuma wallahi Malam Muzammil, kamar yadda ni da barista muka faɗa satin da ya gabata, da a ce ana gaggawa wajen zartar da hukunci, da a ce ana yin ba sani ba sabo, ana tauna aya don tsakuwa ta ji kunya.
Kamar yadda muka samu labari a wajen magabata a da, idan aka kama mutum da fashi kuwa mai kama da haka, za a ce an sa rana lokaci kaza za a je waje kaza a ɗaɗɗaure shi a gaban al'umma, za a harbe wannan mutumin. Kuma koyarwa ce ta addinin Musulunci, domin idan muka samu wasu suka shaida wannan abu, to wannan abun zai zama izina. So kawai fatan da muke yi shine shugabanni ku yi adalci, ku tabbatar da cewa an bi haƙƙin wannan yarinyar, a daina jan ƙafa. Kuma matuƙar ta tabbata yayi ɗin, to a hanzarta hukunci. Kuma ba za mu lamunci wa'annan ƙungiyoyi na ƙasashen duniya da ake cewa ko wani Amnesty International ko waye, ku shigo ku ce za ku yi katsalandan a sanda za a hukunta shi, ko an ce an zartarwa ne hukuncin kisa ko kaza ko kaza, ko kuma ku shigo da sunan wai human right, wai kare haƙƙin ɗan adam ko abu mai kama da haka. Tun da yanzu da wannan ɗin ya faru, ire-iren waɗannan ƙungiyoyin nawa ne suka fito suka magantu?
Dokta, daga cikin abubuwan da suka fi zagawa a kafafen sada zumunta, ita wannan yarinya 'yar shekara 16 da aka ɗauke ta aka canja mata addini kuma ya kulle ta a gida ta haihu, har mahaifiyarta ma ta rasu yanzu. Mutane suna ta kawo misali da ɗan yalo da aka yi a baya, wanda shi ma ya ɗauke wata Kirista a can kudanci ya kawo ta nan. Abin nan abu iri ɗaya ne, amma kuma attention ɗin, wato yadda aka karɓi abin, aka kambama wancan, ganin sa ma ya gagara bayan kama shi.
Nake faɗa maka, Suna yin amfani ne da rauninmu da rabuwar kawunanmu.
aka kai shi kudancin ƙasar nan.
Kaga su can da aka yi case ɗin ɗan yalo, sai suka haɗe kawunansu, suka bibiyi abin, suka tabbatar da cewa an yi abin da ya kamata a yi. Su suke da kafafen yaɗa labarai, su suke da kaza, su suke da kaza, su ne suke da bakin magana, su suke zuwa Majalisar Ɗinkin Duniya su kai korafi, su za su je su aiki wa Amerika takarda ana yin kaza, ana yin kaza. Amma mu imu imu ɗin musulmai da mu imu imu ɗin yan arewa ɗin, mun raba kawunan mu, ba mu da wani murya guda ɗaya, ba mu da wani shugaba guda ɗaya tilo da in yi magana kowa zai yadda ya ji wannan magana ya bi. Kaga ai kamar yadda ka faɗa da mas'alar ɗan yalo da wannan abun abu ɗaya ne, an canza mata addini. Bayan canza addini, shi ɗan yalo aurata ma yayi, aure aka yi, wannan ba aure aka yi ba, ta haihu, ga ƙanƙan shekaru 16, ga mahaifiyarta ana zargin rasuwar da ta yi baƙin cikin wannan abin ne. Amma kaga mu da yake ba mu da haɗin kai, ba mu iya propaganda ba. Yanzu dai kaga ɗauki wannan matsala ta shugaban hukumar zaɓe na ƙasa, ai kaga an yi zargin maganganun da ya wallafa na goyon bayan wani addini, cewa tabbas ana kashe Kiristoci a Najeriya, kaza kaza kaza. Amma yanzu kaga da aka
Na ga su Dr. Bashir Alfurqan suna ta magana.
Bashi wannan kujerar, mu ɓangaren mu a nan musulmai sai muka ce ba mu yarda ba. Amma a cikin arewacin Najeriya sai ƙungiyar Kiristoci da ake cewa CAN a arewan fawai ta fito take kalubalantar ƙungiyoyi ko ƙungiyar Muryar Musulmai na Najeriya gaba ɗaya cewa ai wannan abun ba haka bane ba, a bashi kaza kaza. Ni kuma na san da a ce wani musulmi ne irin wannan abun aka bashi wannan mukamin, idan Najeriya za ta haɗe ko me za a yi ba za su yadda ba, kuma sai an cire shi.
Yanzu sun yi nasara.
Ka gane? A to ba gashi ba an bashi akan kujerar tasa ba. Shi ma nan da ake zargin ya canza mata addini, ya killace ta har ta yau, ba ga abin ana ta jan kafa ba. Amma wancan na Ka a to wai DSS kamar ya suna bincike, tun yaushe abin ya faru?
DSS sun ce suna bincike.
Kamata yayi kun kamo shi a miƙa wa 'yan sanda su bincike ƙasa da cikin awanni 24, a gurfanar da shi a gaban alkali, kuma in an tashi a bayyana wa al'umma hakikanin me yake faruwa. Daga sanda abin ya faru zuwa yanzu a ce har yanzu bincike ake yi, mahaifiyar yarinya ta haihu, yarinya ana zargin an canza mata addini, yarinya shekara 16 ana zargin ta haihu da abubuwa masu kama da haka. Waye san yanayin halin da lafiyar ta yake ciki? Ko dan shi wanda ake zargin shafaffe da mai ne, ko maybe yana da ɗaurin gindi, ko wani babba ne shi a Najeriya. Wannan fa shine matsalar da ake fama da ita a cikin ƙasarmu Najeriya. Matuƙar ba za a yi hukunci iri bai ɗaya ba a kan laifin da yake bai ɗaya, za mu ta samun matsala a cikin ƙasarmu.
Wannan me zai zama darasi ga shi yankinmu na arewa?
A'a, to ai darasin kawai shine dole fa arewacin Najeriya sai mun zama tsintsiya maɗaurin mu ɗaya. Dole arewacin Najeriya sai mun riƙa magana da murya ɗaya. Dole arewacin Najeriya sai mun haɗa kawunanmu ba tare da la'akari da bambancin fata da addininmu ba da al'adunmu da abubuwa masu kama da haka. Dole in mun tashi sai muna maganar cewa kawai mu 'yan arewa ne. Kakkai maganar addininka, kakkai maganar al'adarka, kakkai maganar kaza, kakkai maganar kaza. Matuƙar ba mu haɗa kawunanmu mun zama tsintsiya Maɗaurin ki ɗaya ba. Kuma matuƙar ba mu ƙoƙari yadda su ma suka yi ƙoƙari wajen samar da kafafe na abin da ya shafi yaɗa labarai na rediyo da talabijin da jaridu da makamantansu, wajibi ne masu arzikin cikinmu da ƙungiyoyi da ake da su irin su a Muryar Arewa da makamantansu, wajibi ne mu tashi tsaye mu ma mu samar da ire-iren waɗannan kafafen. In sun tafi nasu sun ƙalubalance mu, mu ma mu zo namu ɗin mu ƙalubalance su. Wannan shine a Rubuci a jarida da kafafen yada labarai na rediyo da talabijin da makamantansu.
Musamman a rubutu a jarida.
Tun da yanzu ka ɗauki su Channels ɗin nan, a ina suke? ART wannan a TVC a ina take?
TVC.
In ka ɗauki ita Arise, a ina take? Duk ga su nan ka ɗebe su gabaki ɗaya.
Ba wata gidan talabijin ƙarfa arewa.
Ka gane, Daily Trust ce, kuma Daily Trust ka kalli ƙarfinta da inda ake jinta. Dole mu ma fa sai mun shigo an dama da mu, domin kafar yaɗa labarai wata kafa ce da ake amfani da ita wajen cimma duk wata buƙata ta addini, ta siyasa da abubuwa masu kama da haka. Wannan shine.
To Allah ya kyauta. To za mu je sashin mu na talla, idan mun dawo Allah da shirin zai dora.
Sani Garba Wandawa, shugaban tattara haraji na ƙaramar hukumar Dala, a madadin al'ummar ƙaramar hukumar Dala da shugaban ƙaramar hukumar Dala, Honorable Siraja Ibrahim Imam, suke mika saƙon godiya da bangajiya ga al'ummar da suka samu damar halartar ɗaurin auren ɗan shugaban ƙaramar hukumar Dala, wato Ango Abdulrazak Siraja Ibrahim Imam. Saƙon bangajiya ta musamman ga mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf da kwamishinoni da daraktoci da sakatarori na hukumomin gwamnati da ɗaukacin shugabannin ƙananan hukumomi na jihar Kano da duka al'umma da suka samu damar halartar ɗaurin auren ɗan shugaban ƙaramar hukumar ta Dala, Honorable Siraja Ibrahim Imam, da fatan kowa ya koma gidansa lafiya. Allah ya bar zumunci, soyayya da ƙauna da aka nuna Honorable Siraja Ibrahim Imam, shugaban ƙaramar hukumar Dala. Wannan saƙon bangajiya ne da godiya ga al'ummar da suka halarci ɗaurin auren ɗan shugaban ƙaramar hukumar Dala, Honorable Siraja Ibrahim Imam, daga shugaban tattara haraji na ƙaramar hukumar Dala, Sani Garba Wandawa.
To barkan da dawa. Dokta, mu kalli jihar Kano, musamman ma yanayin da ake ciki na matsalar tattalin arziki a duniya, da duk abin da ya faru ana so a ga ta ina tattalin arziki ya shigo da kuma ta ina Kano za ta fita. An samu sauyi na gwamnati a jihar Kano daga jam'iyyar NPP zuwa jam'iyyar APC, wanda muke so ɗaurin ɓoye ya kalli wannan ta fuskar tattalin arziki, ta ina tattalin arziki ya shigo, sannan wata shawarwari za a iya bayarwa idan aka kalli wannan dambarwa, ya zama to dai kamar abin da 'yan siyasa suke cewa Kano first, Kano a sahun farko.
To Malam Muzammil, kafin mu je mu kalli shin wannan canji da aka samu zai haifar wa Kano ɗa mai ido a ɓangaren tattalin arziki ko ba zai haifar ba. Na farko dai, Malam Muzammil, mu sani cewa ba mu da inda ya fi jihar Kano. Fatan mu Allah ya zauna mana da jihar Kano lafiya. Allah ya kawo bunƙasar arziki, Allah ya ci gaba da haɗa kawunan mu, shugabanninmu a kowane mataki, Allah ya riƙo da hannayensu. To a nan wajen, Malam Muzammil, abu na farko da nake so na soma mana da shi, mu sani cewa kundin tsarin mulkin Najeriya sashe na 40 ya ba wa duk wani ɗan Najeriya 'yancin abin da ake ce freedom na association. Ma'ana duk wanda kake son ka yi mu'amala da shi, duk jam'iyyar da kake son ka shiga, duk wani abu da ya shafi peaceful assembly, ku taru, ku yi taro, ku yi wata mu'amala, kundin tsarin mulkin Najeriya shi ya ba mu damar wannan abin. Kaga a nan wajen sai mu gane cewa da ɓangaren waɗanda suka ce mu mun bi gwamna zuwa jam'iyyar APC da waɗanda suka ce mu ba za mu bi gwamna ba, kowanne akan daidai yake. Sashe na 40 shi ya baka abin da ake ce freedom na association. Na gamsu kowane ɓangare abin da ya yi shi ne a bisa hasashensa da kyautata zato. Yanzu duk waɗanda suka bi gwamnan jihar Kano, ai sa rai suke kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, sa rai suke buƙatunsu za su biya. Kamar dai hijira ce da aka yi daga Makka zuwa Madina. Idan hijirar da ka yi, ka yi ta ne saboda Allah, to ladanka yana wajen Allah. In ka yi ne don ka samu takara ko cimma wata buƙata ko menene, to ka jira Lokaci zai zo. Haka waɗanda su ma suka zauna ɗin suka ce ai mu ba za mu ba, muna nan tare da jagoranmu, su ma kai musu adalci cewa sa rai ne. Maybe wani takara yake son ya yi, sai ga cewa in na bi gwamna ba zan samu takara ba, zan tsaya na yi ta a nan wajen. Wani ma dalilin da ya sa bin gwamna, in ma ya bi gwamna, in an zo canje-canje, abin da ake cewa reshufflement, za a ajiye shi da abubuwa masu kama da haka. Sannan abu mai mahimmanci, Malam Muzammil, muna da masaniya cewa hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, a matsayinka na gwamna ko a matsayinka na shugaba, ranar alkiyama za a zo da kai a ɗaure da sarƙoƙi, abu ɗaya ne zai kwance ka, adalcin da kai. Shi yasa ɗazu da kai wannan magana ta cewa Kano First, wannan ma kundin tsarin mulkin Najeriya da tanaje-tanajen dokoki, duk sanda aka ce an kammala zaɓe, a matsayinka na zaɓaɓɓe ko gwamna ko shugaban ƙasa, to ka sani cewa allegiance ɗinka, biyayyaka ga ƙasarka ce ko ga jiharka. Ai manta, a matsayinka na gwamna ƙur'ani za a baka, in ba idan kai ba musulmi bane ba, a baka littafin da ka yadda da shi, za a rantsar da kai da wannan kundin.
Mara addini fa?
Eh, to shi ma ko dai da menene, in ba shi da addinin sai a rantsar da shi haka. Kayi alƙawarin cewa za ka kare rayuka da dukiyoyi na al'umma da abubuwa masu kama da haka. Abu na gaba, duk kafin mu shiga maganar tattalin arzikin, Malam Muzammil, akwai manya-manyan darussa guda biyu da nake son na fitan mana da su a cikin wannan dambarwa ta sauyin sheka na mai girma gwamnan jihar Kano. In baka manta ba, sanda aka yi zaɓen shekara ta 2023, a nan ɗin nan ni da kai sanda muke tattauna hukunce-hukuncen dokar zaɓe da kuɗaɗe da za a kashe da abubuwa masu kama da haka, na yi ta jan hankali ga matasanmu cewa dan Allah dan Annabi ku bi a hankali, 'yan siyasan nan da kuke gani bakinsu ɗaya. A nan ne za ka ga kamar ba sa tare, in an tafi Abuja cire wannan hular ake yi ta jam'iyya. Kai ɗin nan da kake ta ƙoƙarin sai ka hidimta musu, za ka kashe wani ko za ka yi wani abu, idan an maka mutuwa ba lalle su zo ba, amma can in an yi mutuwa za su je. Daidai da auratayya, za ka ga wancan yana jam'iyya A, wancan yana B, sai ga 'yar waccan ta zo ta a wannan. Kaga su idan ka kalla waɗannan shugabannin kawunansu a haɗe yake. Kaga yanzu ɗaya daga cikin darasin da ya kamata mu ƙara fito wa matasanmu shine ku daina wahalar da kanku, ku daina idan lokacin zaɓe ya zo mu haddasa gaba da ƙiyayya a tsakaninmu. To dai gashi babu irin dambarwa da yaƙi da ba a yi ba na siyasa tsakanin ɓangaren APC da ɓangaren NNPP, babu wani irin suna da ba a faɗa wa kowane ɓangare ba. Wa'annan su ce wa'annan makiya Kano ne, wa'annan su ce ai wa'annan kaza ne, babu abin da ba a faɗa ba. Amma kaga gashi sun zo kuma sun haɗe. Shi yasa kiran da muke yi wa matasa, mu tsaya mu ƙara yin karatun ta nutsu, mu san cewa waɗannan fa da muke gani kawunansu a haɗe yake. Ni da kai sanda muka tattauna dab da ana kwana 2 za a shiga zaɓe, cewa an yi bincike an gano mafi yawancin 'yan siyasan nan kamar na Kano sun ɗebe 'ya'yansu sun kai su Abuja, wasu ma sun fita daga cikin ƙasa.
Sanda za a yi zaɓen.
Eh mana, wasu ma Tabbatar da cewa ma ba zuwa gun zaɓen suke ba.
suna zargin za a yi ta'addanci.
Wani ma bincike ya tabbatar in ya je kaɗa ƙuri'arsa jirgi zai shiga ya bar ƙasar ko ya bar ita wannan jihar. Bakin su ɗaya, in sun haɗu da mu ne dai ta faɗin Allah, wa iza laqul ladzina amanu qalu amanna, tare muke da ku, amma in sun koma can fa za su ga ai haɗe muke da ku. Ka gane me nake faɗa ko? Wannan darasi na ɗaya kenan. Darasi na biyu, Malam Zamil, wanda shine babban darasi da ya kamata dukkanin 'yan siyasa su koya. Kaga dai in ka kalli wannan abin, dan Allah dan Annabi, mu ɗauki ciyamomi guda 44, mu ɗauki kansiloli mazaɓu 800 ina jin da 48 ko a mai kama da ka. In ka kalle su gaba ɗaya, sanda aka yi zaɓen fidda gwani, in ban manta ba, shi gwamnan Kano baya nan, mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ne ya zo ya zauna, ga shiga Kwamar Aminu Abdulsalam. Wanda suke so shine zai zama, wanda ba a so ba zai zama ba. Ba maganar wane ya cancanta wane bai cancanta ba. Ka ɗauki sanda aka zo aka fitar da spika na jihar Kano, ai ba wai an tsaya an kalli cewa wane Yana da gogewar ilimi da kaza da kaza. A shi speaker da yake kai a yanzu, in ban manta ba, zuwansa farko majalisa watansa 6 kotu ta ce ba shi bane ba, ya dawo. Amma sanda ya da akwai waɗanda sun yi shekara 8. Amma kaga yadda shugabannin siyasa suka takura kansu cewa dole wane muke so ya zama speaker, dole wane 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 muke so su zama ciyamomi. To yanzu Malam Muzammil, gashi an zo ciyamomin nan 44 da kansiloli 800 ina jin da 48, gabaki ɗayansu sun bi mai girma gwamna. Kaga kenan in za mu ɗau darasi guda ɗaya, sai mu ce daga yanzu idan zaɓe ya zo za a fidda ɗan takara a cikin gida, to a bar dimokuraɗiyya ta aiki.
Kana ganin kamar misali mutum ya zo ya ce shi zai abu komai shi kaɗai, bai ba demokaradiyya ta ba da dama ta aikin abin zai iya dawo masa kenan.
ta da nake faɗa, Abin da nake faɗa, shi kansa mai girma gwamnan jihar Kano, ka ɗauke shi, sanda ya zo zai takara a NNPP, shin shi kaɗai ne mai bukata? Kwamarat Aminu Abdulsalam, mataimakin gwamna, baya so? Mutane dubu nawa ne suka bar tsarin Kwankwasiya saboda shi mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce dole abban nan ne dan takararmu, ba za mu canza ba, kowaye zai wannan sai dai ya haƙura da abubuwa masu kama da kawai. Darasin fa da nake son na fito da shi a nan, Malam Muzammil, guda ɗaya ne. In dai mu aƙilai ne, yanzu ta faru ta ƙare. Daga yanzu in har shugabanni za su izanantu, in aka zo za a fitar da ɗan takara a cikin gida na jam'iyya, dan Allah dan Annabi kuwa dimokuraɗiyya ta aikinta. Wanda ya cancanta ko waɗanda suka cancanta su zo su tsaya a kaɗa ƙuri'a. In suka ci, a majayinka na uba ba maganan nune, kowaye ya ci ka ce masa Allah ya sa albarka, shikenan. Amma an zo za a fitar da 'yan takarkaru, kai Malam Muzammil ka zauna akan kujera, wanda kawai kake so shi zai zama. To wanda kake so ko wanda ke so din sun zama, sun juya baya sau ɗaya, an ƙara juya baya, an ƙara yi, tunda tun yaushe ake yin Wannan abin jihar Kaduna da Uba Sani da El Rufai, ba mun ga abin da ya faru ba?
kenan da matsala kenan.
Haka duk in ka ɗauki jihohi, ɗauki jihar Jigawa tsakanin Badaru da shi ɗan Moɗi, ba gashi ta faru an gani ba? Nan ma Kano an yi da Ganduje, an yi da shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, yanzu an ƙara yi. Kaga kawai fa darasin inda duk kowannensu zai hutar da kansa daga yanzu kawai dimokuraɗiyya. Su waye suke son takarar gwamna? Ku fita ku nema a wajen delegate, a zo a kaɗa, duk wanda ya ci to a bi shi. Sannan idan Allah ya kaddara wanda kake so ne ya ci, sai ya samu dama ya hau kan kujera, to Malam Muzammil, a nan wajen abin da ya kamata kai masa shine ka yi masa addu'a, kada ka ce kai ne za ka juya wannan ragamar. A nan wajen, Malam Muzammil, ina ƙara maimaita abu guda ɗaya kamar yadda na faɗa maka tun a farko. Ni fa na gamsu 100% kowane ɓangare daidai ya yi. Wanda suka fi gwamna ai zato ne da sa rai, wanda suka ce ba za su bi ba zato ne da sa rai, kasuwar bukata ce. Wasu sun bi suna sa rai za a ba su takara a can ɗin, wani ya ƙi bi saboda in ya tafi can bukatarsa ba za ta biya ba. A wadda watakila mataimakin gwamna da ya ce na zauna NNPP ba zan bi su ba, watakila shi ne mai ɗaki, shi ya san inda yake mai yoyo. Watakila ya samu labarin ko ma na bi cire ni za a yi ko tsige ni za a yi ko wani abu mai kama da kaga ta nan wajen, sai ce ni ba zan tsallaka na bi wancan ɓangaren ba. Saboda haka wannan ina sake faɗa, kowa ya gina abin da ya yi a bisa abin da yake tunani. Wata gaba ta gaba wanda ita ce za mu tsallaka mu alakanta abin da tattalin arzikin jihar Kano. Malam Muzammil, na saurari jawaban da mai girma gwamnan jihar Kano ya gabatar. Na kuma bibiyi kafafen yada labarai, na ga duk maganganu da ake yi. Zan iya cewa ni na haikaito abubuwa guda biyu. Na ɗaya daga ciki shine mutane suna cewa ɗaya daga cikin dalilin da ya sa gwamnatin jihar Kano, mai girma gwamna da 'yan tawagarsa suka tsallaka APC, wai ana sa rai za a samu ƙaruwar arziki da kuɗaɗe da za a yi wa Kano hidima. Dalili na ɗaya kenan. Dalili na biyu, wasu suna cewa ko daga jawaban da gwamna ya faɗa cewa sun fito daga duhu za su koma haske ko abu mai kama da haka, cewa yanzu gwamnan jihar Kano zai samu cikakken control wajen Abin da ya shafi matsalar gudanar da tsaro a cikin jihar Kano. To nan wajen mu ɗauki abubuwan nan ɗaya bayan ɗaya, sai mu soma da cewar gaske ne komawa cikin jam'iyyar APC zai kawo haɓakar tattalin arzikin jihar Kano? Nan wajen abin da za mu tambaye kanmu adam Malam Muzammil, waɗanne alƙalima ne za su nuna maka cewa tattalin arzikin jihar Kano yana numfasawa ko zai numfasa? Sai mu ce matuƙar wannan komawar tasa sai ta janyo, kamar yadda yanzu ka san an ce za a yi layin dogo ko?
Na tiriliyan 1.
Tiriliyan 1.
A cikin ƙwaryar birnin Kano.
Sai aka zo aka yi shi. Kaga wannan sai mu ce komawar ta haifar mana da ɗa mai ido. Sai sakamakon misali komawarsa, sai muka ga ƙaruwar 'yan Kano da suke aiki a gwamnatin tarayya, sai muka ga an samu ƙaruwarsu. Kaga sai mu ce nan wajen fa ni'ima. Sai ka ɗauki mas'ala ta abin da ya shafi, kasan tsaro yana kawo zuba hannun jari, yana kawo arziki da abubuwa masu kama da haka. Idan sakamakon komawa tasa sai muka ga duk da mu Kano alhamdulillah muna cikin tsaro da makamantansu, sai muka ga inganta na waɗannan abubuwan, to kaga a nan wajen sai ka kyautata zaton cewa ya kamata ka gamsu da mai girma gwamnan jihar Kano cewa komawar Kano cikin jam'iyyar APC zai kawo ci gaban tattalin arzikin jihar Kano. Amma nan wajen, Malam Muzammil, me ake cewa ne nan wajen wata togaciya da zan yi: jihar Jigawa wace jam'iyya ce? Ka ce min APC. Katsina wace jam'iyya ce? Ka ce min APC. Kaduna wace jam'iyya ce? APC. Kebbi wace jam'iyya ce? Ka ce min APC. To dan Allah dan Annabi, waɗanda suke ikirarin cewa komawa APC zai kawo ƙaruwar arziki ga jihar Kano, shin a jihar Jigawa za ku iya zuwa ku nuna ƙaruwar arzikin da aka samu sakamakon Jigawa APC ce? Za ku iya nuna a Katsina? Za ku iya nunawa a Kaduna? Za ku iya nunawa a jihar Kebbi? Kaga matuƙar ba za a iya nunawa ba, sai mu ce to wannan tunanin akwai buƙatar wanda suke kan wannan tunanin su zauna su sake yin tunani. Kuma ni abin da na sani, Malam Muzammil, kundin tsarin mulkin Najeriya ya fayyace komai. Abin da muka sani shine kowane watan duniya jihohi, ƙananan hukumomi da gwamnatin tarayya ana taruwa Abuja a raba arziki. Shugaban ƙasa ko gwamnatin tarayya bai taɓa tauye kwabo na kowace jiha ba. Kuma in ka ɗauki jihohi gaba ɗaya a Najeriya har Kano, abin da ake ba wa kowace jiha ya ƙaru da kimanin kaso 43 sakamakon janye tallafin man fetur da aka yi. To nan tambayar da za ka yi, wannan kaɓakin arzikin da ake turowa, idan har shi bai sa arzikin ya inganta ba, an ga ci gaban da ake buƙata da sauran abubuwa, komawa cikin wata jam'iyya ne zai kawo mana wannan ci Na'am.
Nan ina da tambaya. Misali akwai abin da 'yan siyasa suke cewa strategic states.
Na'am.
Ma'ana jihohin da suke da wasu, akwai wani abu dai na dabara a kai da ya kamata a ce an yi. Misali shugaban kasa ba shi da, yana da matsala da jihar Lagos.
Na'am.
Kano ta adawa ce ta faɗo. Wala Allah komawar za ta taimaka wajen misali in gwamna yana neman abu nan da nan ai masa. Misali kwanaki yana da matsala ya je taro, shi kansa aka janye masa jami'an tsaro.
Na'am.
Yanzu ba shi da wannan matsalar. Faɗan daba da ake yanzu kai tsaye zai bawa jami'an tsaro umarni kuma su bi nan take.
To nan
wanda da zaka ga baya samun irin wannan. To kuma sai kaga kamar za a iya kallon ta matsayin ta amfani da
Idan ka kalla, ai ni ma na faɗa. Na ce in har sakamakon koma yanzu ba an ce za a aikin tiriliyan 1 ba, sai aka zo aka yi aikin. Kaga an fidda daga rogo, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
A tambaya ta baka fahimce ni bane.
Na'am.
Misali shi shugaban kasa ba shi da jihar Lagos, akwai wasu jihohin da dole sai ka neme su a zaɓe.
Na'am. Na gane.
Misali kamar Kano, tunda ka same ta.
Na gane.
To dole akwai abubuwan da za a riƙa yi na siyasa an tayo wa Kanan dan mutane su gani. Wala Allah da bai koma ba, ba za a iya masa wannan abu.
To nan wajen abin da zan ce, Malam Muzammil, sai kai tambaya a matsayinka na ɗalibin ilimi, da ni da kai da masu jinmu, dama haka kundin tsarin mulki ya ce a yi.
Su yan siyasa ba
A'a, barka, ai mu kuma ai nan mu magana muke ta ilimi a nan. Ai kai shugaban ƙasa ko gwamna kana zama ana rantsar da kai, to allegiance ɗinka ga al'ummar Najeriya ne gaba ɗaya. In ka fifita wasu, ka cutar da wasu, ka saba kundin tsarin mulkin Najeriya. Kuma Allah wadaran dukkanin dimokuraɗiyyar da Za a ce shugaban ƙasa ko gwamnatin tarayya saboda jiha A ko B ko C ba jihar wannan gwamnatin tarayya ba ce ba, a ce ba za a hidimta musu ba. Yanzu idan na fuskance ka, yanzu kana faɗa wa al'ummar jihar Kano cewa ɗaya daga cikin dalilan da ya sa gwamnatin tarayya bayan kasan da ake bamu na wata-wata ba ta zo ta kawo roman dimokuraɗiyya jihar Kano ba, saboda jihar Kano ba jam'iyyar APC ba ce. Wannan shine
Ana zargin 'yan siyasa suna wannan To ana zargin 'yan siyasa suna wannan dungushen.
saƙon. Idan ana yin wannan zargin, shine na ba da amsa da cewar Allah wadaran dukkanin dimokuraɗiyyar da bayan kammala zaɓe, yanzu kamar shi kansa gwamnan jihar Kano ne, an yi zaɓe an gama, allegiance ɗinsa ga mu ne al'ummar Kano, ba ga wani mutum ba. Ranar alkiyama ba wanda zai ƙwace ka, adalcin da kewa al'umma ne. Shi yasa na faɗi cewa ni fa ina nan akan abin fuskanta ta. Idan zaton da suke yi ɗin ya tabbata, hannun jari ya shigo, aka yi hanyoyi, muka ga kaza, aikin wutar lantarki da waye, duk waɗannan abubuwan suka samu, to ai kaga fa ni'ima, sai mu ce abin da aka yaka ne. Amma na faɗa sai na ce don mu tabbatar da yiwuwar abin ko rashin yiwuwarsa, sai na ce maka ka kalli Kaduna, ka kalli Jigawa, ka kalli Katsina, ka kalli Kebbi, ai duk APC ce ko? Shin wa'annan jihohin, kai a matsayinka da ɗan jarida, za ka iya zuwa ka nuna wani abu hamshaki na musamman da al'ummar jihar suka ci gajiya, kaga talauci ya ragu, rashin aikin yi ya ragu? Kuma ne maka wata togaciya guda ɗaya, kana jin idan har wa'annan maƙudan kuɗaɗen da ake ba wa jihohi da ƙananan hukumomi, in har wa'annan kuɗaɗen ba su sa tattalin arziki ya numfasa ba, sai idan an koma jikin gwamnatin tarayya, kuma kana ganin ya kamata, kamar yadda ake zargin ko tursasawa ko matsantawa ko yin amfani da duk wani ƙarfi na cewa dole jiha kaza sai ta koma ɓangare kaza, kana ganin wannan zai farwa dimokuraɗiyya ɗa mai ido? Sai ka kalli ɓangare na biyu. Ka sa ɓangare na biyu akwai waɗanda suke magana cewa hatta wannan mas'alar ta jan kafa akan shari'ar sarkin Kano da wane ne da makamantansu, wannan abin zai kawo ƙarshen wannan abin. To in har ta tabbata abin ya kawo ƙarshen abin, kaga sai mu ce fa ni'ima. Amma ni nan togaciyar da nake da ita, shin yanzu kuna faɗa mana cewa idan Kano ta koma jam'iyyar da gwamnatin tarayya take, kuna faɗa mana cewa sai an yi wannan abin ne gwamnan jihar Kano zai samu cikakken control akan jami'an tsaro? Haka kundin tsarin mulki ya ce a yi? Ba shi ne chief kuma sannan kafin na baka dama again, Malam Muzammil, mataimakin shugaban ƙasa dan wace jiha ne?
Wato dakta, ni kusan abu ɗaya da nake Borno.
Borno. Ba a insecurity a wajen? Wace jam'iyya ce? Ba APC ba ce ba? A to me yasa in har sai jihar da take jam'iyyar da ke da alaka da gwamnatin tarayya, a me yasa a Katsina abubuwan da suke faruwa suke faruwa da sauran jihohin da ita jam'iyyar APC din ce? Ka lura da abin da nake faɗa, ba ni da ja, ba wai ina faɗar cewar wannan matakin da suka ɗauka kuskure ba ne. A'a, ai na faɗa kowa abin da ya gina shi ne akan tunaninsa da hasashensa. Waɗanda duk suka bi gwamna, kowa daidai yayi, waɗanda suka ƙibi, kowa daidai yayi. Kowa idan ka je mai ɗaki fa shi ya san inda yake masoyo. Tun da kaga shi gwamnan ya tsallaka, shi ne alƙalin kansa da kansa. Ka gane ai, shi ne alƙalin kansa da kansa. Kawai abin duk da muke faɗa wasu 'yan siyasar gabaki ɗaya ba fa wani abu bane ba. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum fala. Duk abin da ka in na daidai ne, to fa tarihi yana nan. Shi kuma aƙili wayayye ɗan birni, kamar yadda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar, kai wa kanka da kanka hisabi, ka aikata abin da kake fatan bayan mutuwarka a tuna da kai. Shi yasa nake faɗa duk gaba ɗaya kowane ɓangare, Malam Muzammil, ni a waje na daidai suke. Kuma abin da zai ƙara kwantar wa mutane da hankali, ban sani ba Malam Muzammil, akwai bambanci tsakanin 'yan siyasa da kuke cewa politicians da waɗanda ake cewa voters.
In ka kalli fa duk wannan abin da ake yi, 'yan siyasa ne suke abin su. Wannan taron da aka yi a gidan gwamnati na karɓar gwamna da waye da waye, su waye suka yi? 'Yan siyasa ne. Abin da ya sa na ce da bambanci, yawancin wa'annan 'yan siyasa wasu ma ba sa zuwa zaɓe. Sannan in ka kalla, ka kaddara ma duk za su yi zaɓe, shin sun kai kaso 1 cikin kaso 100 na waɗanda suke
Ai da yake kamar matakin jam'iyya ne, ba zo matakin su masu Wani abu da nake so ni dan ja hankalin ka ɗazu, kamar in ka kalli siyasar Najeriya, yadda abubuwa suka sauka, kamar yana yawan faɗan abu a Najeriya, Najeriya ta zama ka yi komai ba komai, ba abin da ake iya yi.
Wai abin da nake faɗa ka
Misali, 'yan siyasa suna bin kundin tsarin mulkin Najeriya, amma in suka zo abinsu na siyasa ajiye shi suke. Bari mu baka misalin abu na kwana-kwanan nan da ya faru. Dokar haraji, tiryan tiryan an kai majalisa, majalisa ta sa hannu, an kai wa shugaban kasa. Kwatsam sai muka waye gari an ajiye ta majalisar ma gaba ɗaya, ta dokar fara shugaban kasa ta fito da wata daban ta cin biyan buƙatar kanta. To irin wannan sai kaga kamar ga constitution din, su kuma ga buƙatar su da suke so su murkushe wancan, su murkushe wancan, su yi amfani da wasu wani salo na siyasa.
Ai shine na faɗa maka, Malam Muzammil, tun ɗazu. Na ce maka idan hasashen da suka gino cewa koma mu za ta haɓakar arziki sai ta kawo ɗin, fa ni'ima. Amma sai na ce kalli jiha kaza da kaza da kaza, shin wa'ancan jihohin da suke na APC za a iya zuwa don mu samu wani ma'auni da za mu yi la'akari da shi? Akwai wannan abin an gan shi a ƙasa, kuma haka ne abin da kundin tsarin mulkin Najeriya ya ce a yi, Malam Muzammil. So abin da nake faɗa, in ka kalla da ni da kai duk abu ɗaya muke faɗa. Ba ni da matsala da cewa kowane ɓangare ya yi abin da yake tunanin ya kamata a ce ya yi, don yana ganin a nan ne yake da mafita na abin da yake son zai. Kawai in ka kalli babban saƙon da tun ɗazu na fito mana da su, wannan dai abin ya nuna shugabanni da jagororin siyasa, to ya kamata nan gaba duk inda ku tsinci kanku ku kyala dimokuraɗiyya ta aiki. Ka daina wahalar da kanka da ɓata lokacinka wai dole sai wane ya zama. Gashi duk wanda kake so ya zama ɗin ya zama, to kuma ga kaso 99.9 na waɗanda ke so su zama ɗin sai suka juya maka baya. Ka gane me nake son na faɗa ko, Malam Muzammil? Sannan dan Allah dan Annabi, a nan wajen, Malam Muzammil, akwai kira da nake son na akan sassa guda biyu. Akwai 'yan uwana waɗanda ake cewa scholars. Ka san mu a jihar Kano idan ka ce scholars, magana kake akan waɗanda sanata ko a ƙarƙashin mulkin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso aka biya musu karatu, ko waɗanda a ƙarƙashin mai girma His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf aka biya musu karatu. Waɗannan su ake cewa scholars.
Ni a siyasance.
A siyasance ni kaga ba scholar bane ba, tunda gwamnatin tarayya ce.
Amma kafin a fara wannan aka ce scholars, yawanci malaman jami'a, masu bincike.
In aka ce scholars, muna magana ne akan wannan ɓangaren. Kuma kakkamanta ko Sanata Malam Ibrahim Shekarau ai ya tura mutane karatu waje, suna nan da yawa, wasu suna nan a jami'o'i. Abin da nake son nan wajen kirana ga 'yan uwana scholars, na dai farko, ku sani cewa kuɗaɗen da aka ɗauka aka biya kuka yi karatu ba kuɗin aljihun wani mutum ba ne, dukiya al'ummar jihar Kano ne, taxpayers money ne. Duk da na gamsu Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso akwai sanda a aljihunsa ya biya wa mutane sama da 300 sun je bayan ya bar gwamnati sun yi karatu. Madalla da wannan abin da ya yi. Haka shi ma mai girma zababben gwamnan jihar Kano, yadda a ƙarƙashin aka ɗibi kuɗaɗe aka tura mutane waje karatu, shi ma madalla da abin da ya. Amma abin da nake faɗa, jan hankalin da nake yi, wajibi ne 'yan uwanmu scholars ɗin nan, da waɗanda suka fi gwamnati da waɗanda suka ce amu muna nan tare da jagora, kowannen ku fa kuma akan daidai yake. Ba cin Daidai yake mana.
Dakta, a ce kowa daidai yake?
Ai na faɗa maka sashe na 40 na kundin tsarin mulkin Najeriya shi ya yi tanajin freedom na association, freedom na assembly. Duk inda ke son ka je, ka je, duk jam'iyyar da ke son ka je ka yi ta, babu wanda ya isa ya hana ka. Kawai su abin da nake gayawa scholars, ku sani cewa kuma allegiance ɗinku ga al'ummar Kano ce kafin wani mutum. Kuɗin Kano First, kuɗin Kano aka ɗiba aka zuba muku kuka je kuka karatu, ba kuɗin wani mutum ɗaya ba ne, ba wani wanda zai goranta wani.
Kano first.
Abin da suka yi daidai ne. Saboda haka ina kira ga 'yan uwana, 'yan uwana waɗanda muke kirarin gwagwarmaya, dan Allah dan Annabi, duk ɗan civil society ɗin da ya san siyasa kake sha'awar ka yi, to cire wannan rigar ta gwagwarmaya, je ka shiga siyasa. A nan wajen ka ɗauki kwamishinan bibiyar ayyuka, Kwamar Nura Iro Ma'aji. Ai kaga da yana cikin civil society, me yayi? Sai ya fito ya ce na ajiye wannan matsalar ta abin da ya shafi harkar community, abubuwa da waye, ina da sha'awar shiga siyasa. Ya shiga siyasa tsindim. Kaga ba wanda zai goranta masa, ba wanda zai ce ka fake da wata riga ka yi wani abu na ba daidai ba. Kuma abin takaici, inda ma za a yi kira ga mataimakin gwamna a ce ya ajiye kujerarsa, me yasa waɗanda suke 'yan siyasar, waɗanda su ne suka sha wahalar, aka yi duk abin da aka yi da su, me yasa su ba za su fito su wannan ba? Saboda haka, Malam Muzammil, ina faɗa, abin takaici ne, abin kunya ne, kuma matuƙar za a ci gaba da ire-iren waɗannan abubuwan, wallahi ba zai haifar mana da ɗa mai ido ba. Kuma mutane su taka tsantsan, tarihi za a rubuta shi. Wannan abun muna faɗa ne ba da wani gilli ba, ba da wata mafi a wannan nufaƙa ba, a'a, muna faɗar abin da yake shine na daidai wa daida. Na'am, ina jin ka.
Yanzu mu kalli wancan romo da ya fara zo wa jihar Kano, titin jirgin ƙasa da za a yi na tiriliyan 1. Samar da titin jirgin ƙasa da jirgin kansa a jihar Kano a ƙwaryar birni, muka kalli abin ta fuskar tattalin arziki, wani irin tagomashi zai kawo al'ummar jihar
Ai kaga wannan aikin, Malam Muzammil, kafin na baka wannan amsa, da Allah Malam Muzammil, ina faɗa abu guda ɗaya. Ni akan kaina ba ni da shakku da kokwanto na ayyukan da mai girma gwamna yake a Kano. Yana iya ƙoƙarinsa, albashin ma'aikata, duk da wannan ba wani abu bane ba, amma mun ga abin da aka wa 'yan fansho, iyayenmu ne. Mun ga abin da aka yi wa kansiloli da suka gama mulkinsu. Mun ga waɗanda 'yan BESDA da aka ɗiba aiki. Zan ta lissafa maka duk ƙiyayyaka da gwamnan jihar Kano, in ka kewaya cikin Kano ko ina ayyukan titina ake yi. Wannan ba ni da shakku, madalla da waɗannan abubuwan da yake yi, kuma matuƙar Allah ya taimake shi ya ninkin ba ninkin, to zai iya shafa tarihin wayanda suka gabace shi. Sannan in na dawo wannan maganar da kake, matuƙar aka zo jirgin ƙasa ne za a yi kome?
Jirgin ƙasa, mai yawo a ƙwaryar birni.
To To kaga idan aka yi wannan, kaga dai na farko zai rage cinkoso. Cinkoso yana haifar da haɗari. Kaga wannan abu ne mai mahimmanci, zai ƙawata cikin birnin Kano, abin da ake ce beautification. Wannan aikin zai iya kawo yawon buɗe idanu, abin da ake cewa tourism.
Mutane su zo su yi kallo?
Eh mana, yawon buɗe idanu zai iya ƙaruwa a cikin jihar Kano. Ka gane, wannan aikin zai samar wa mutane bila adadin, bila adadin, zai sama wa mutane ayyukan yi. Kuma kaka manta, ni a matsayina na ɗalibin ilimin tattalin arzikin ƙasa zan iya ce maka wannan aikin zai kawo productivity. Ka san me yasa? Zai kawo hazaƙa da mai da hankali ta aiki. Za ga yanzu wani ma'aikacin in ka fito da safe daga inda kake kan ka je ofis, ya kamata ka je ƙarfe 8, sai 10 ka zo. Ya kamata ka fara aiki tun ƙarfe 8, sai 10 ka fara, an yi asara awa 2. Wataƙila ta silar wa'annan ayyukan za ka riƙa zuwa cikin gaggawa, za a rage ɗumamar yanayi, abin da ake cewa climate change. Ai na faɗa, Malam Muzammil, ba ni da shakku, ba ni da kokwanto, matuƙar abin da suka gino hasashen nasu a kai sai ta tabbata, arzikin ya zo Kano, aka yi titina, aka yi hanyoyi, aka yi kaza, wutar lantarkin nan da aka kammala kaso 90 ta a menene Tiga ne da ina ne, aka zo aka tabbatar da ita, shugaban ƙasar ya zo aka buɗe. Kaga sai mu ce eh, mafarkinsu ya zama gaskiya. Amma ina ta faɗa dan al'umma su gamsu cewa eh, wa'annan fa dalilan na kamawa ne. Sai na ce to mu kalli Jigawa, APC ce, kalli Katsina, kalli Kaduna, kalli Kebbi, su ɗin akwai wannan abin a ƙasa. Kuma ka san ita fa Najeriya, Malam Muzammil, akwai bambanci tsakanin za a yi da ana yi. Ka tuna ayyukan da aka ɗauko, ina AKK, ina AKK ta kwana tun lokacin marigayi shugaban ƙasa?
Furtawa daban. Ina maganar layin dogon da za a yi zai je Hammaraɗi? Ina magana ta kwana?
Kamar ana nan ana yi.
A'a, wai misali ana nan ana yi ko? To Allah ya nuna mana sanda za a kammala. Ina maganar titi daga nan Kano zuwa Abuja, wacce gwamnatin? Yanzu an ce ana nan ana yin sa.
An gama na Kano zuwa Kaduna, Kaduna zuwa Abuja ne.
Ina maganar shi jirgin kasan da aka ce za a yi daga Kano zuwa Kaduna tun wacce gwamnatin? Abin da nake faɗa, mu dai ba mu da inda ya fi Kano. Fatan mu Kano ta ci gaba. Kuma kiran da zami ga su 'yan siyasa ko waɗannan ɓangarori guda biyu, mu dai dama ba mu ci nanin ba, ballantana nanin ta ci mu, ba mu san ana yi ba a siyasance. A siyasance, tun da yanzu duk wanda ka kalla da duk waɗanda suka ajiye mukaman da waɗanda suka bi waye ɗin, kowanne ka kalla waye bai canza ba.
Su sun ce ba su samu ba.
Ina gaya ma, ai ƙarya ne, ai fatar jikin mutum ma idan ka kalla ka gane, kana shiga motar 300,000 ko 500 a da, yanzu mun ganka a motar miliyan 10.
wanda suka
To sai ka faɗa mana, ai la arafnahun ne bi simahum, ba sai ka faɗa mana ba. Kana cikin gidan ƙasa, yanzu na ganka a cikin gidan miliyan 30, sai ka faɗa min ka samu? Ka gane me nake faɗa ko? Kuma wani abu ma da zai baka dariya, ka san waɗanda za su ajiye mukaman sai da suka ji alert ɗin albashin wannan wata.
Sannan suka sauke.
Kowa sai da ya ji.
Kuma shi ajiye mukami ana bada na wata guda ko?
To su dawo da kuɗin Amma ban sani ba, ai ka san political appointees ne.
kenan. Su dawo da kuɗin. To ban sani.
Ka gane ai ko? Yau wasu abin da muke faɗa, Malam Muzammil, ba mu fa da inda ya fi jihar Kano. Shawarar da muke bayarwa, shi dai mai ɗaki shi ya san inda yake yoyo, shi gwamna shi ya bar wa kansa sanin me yasa ya yanke wannan shawara bayan abin da aka ji daga bakinsa shekara 40.
Ba za a rasa abin faɗa ba ko.
Shi ya san me ya bari a cikin zuciyarsa. Haka
ana cewa abin da ya baro bera daga
ka gane, haka waɗanda suka ƙi bin sa ɗin su ma ba wanda ya yi laifi. Kuma abin da ya kamata yanzu a yi da waɗannan maganganun da suka yi na cacan baka, kamata a dakatar da su, sai a je a yi shiri. Mu kuma da za mu yi zaɓe al'umma, za mu zo za mu alƙalancinmu, amma ba cin mutuncin juna, duk abu ɗaya ne. Yanzu ka gani dai, dan Allah dan annabi, menene ɓangaren Kwankwasiya ga misali ba su faɗa wa yan APC ba, maƙiya Kano, waye waye masu cusa dala? To yanzu kuma gashi an zo an haɗe. Shi yasa inda za ka ɗauko rikodin ɗina da muka yi da kai ana igoba zaɓe shekara ta 2023, na faɗi wannan magana cewa matasa ku fa sani jam'iyyun nan duk abu ɗaya ne. Asalan ba PDP ba ne aka tsallaka APC, aka dawo PDP ba, aka tsallaka NNPP. Duk in
Wato dan ka kalli ba ɗan siyasan da bai sauya jam'iyya.
Ka gane ai, duk abu ɗaya ake yi.
Ba wanda bai sauya.
Duk abu ɗaya ake. Kuma dai ni na faɗa da yanzu dai darasi ɗaya ne tilo ya fitowa dukkanin jagororin siyasan nan daga wannan abin, shine ya rage naku in an zo fitar da ɗan takara a cikin gida, to shugabanni ku daina zuwa kuna muzurai ku ce dole sai wane, wanan nan, wanan nan dai a isu wanan gasa an gani. Saboda haka Malam Muzammil, fatan mu Allah ya zauna mana da Kano lafiya. Kowa abin da yayi ya gino shi ne bisa fahimtarsa, kakka ga laifin kowa, siyasa ce, kowane gauta ja ne, lokaci ne zai alƙalanci. Yanzu 'yan siyasa suna ta kiɗansu da rawarsu, masu kaɗa ƙuri'a kuma suna nazarin abin. Kuma ina sake faɗa, Malam Muzammil, Allah wadaran dukkanin dimokuraɗiyyar da za a ce bayan an kammala zaɓe, a matsayinka na gwamna ko shugaban ƙasa, ka fifita wasu ka ƙi fifita wasu, ko ka ƙi yin daidaito. Kamata ya tun da an yi zaɓe, Najeriya kake mulka ko Kano kake mulka, to kamata ya shugaban ƙasa in can ka kai musu wani abu na romo, nan ma ka amma kalli jihar Legas, shugaban ƙasa bai ci zaɓe a Legas ba, amma ayyukan da ake antaya wa Legas da yankin su na Yarbawa, arewacin Najeriya, ai babu wayannan ayyukan, ai babu wayannan ayyukan, ka gane ai. Saboda haka mu abin da ya dame mu, jihar mu ta Kano ta zauna lafiya, a samu haɗin kai, ai siyasa mai tsafta. Matasa mu kuma ina sake faɗa, ya rage namu idan mun ga dama mu ɗauki darasi. Wa Qauli haza wa Astaghfirullah li wa lakum.
Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. To mai sauraro, Mai sauraro, yadda ta kasance kina cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye na wannan rana, a madadin shi Dr.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Abdulsalam Muhammad Kani, babban darakta a cibiyar nan ta FIDAC, sai kuma Kumar Bello Basi Fagge, barista Umar Usman Dan Baito da Honorable Amana Lamal Muhammad, Abdulkadir Muhammad Tukunta ya tace sautin domin shirin ya zo gare ku. Ni da na gabatar, Muzammil Ibrahim ya kasa, nake cewa wassalamu alaikum.